Jama'a masu kallon mu, kuna tare da Muhammad Sani Abubakar da wakilin Radio France a nan Abuja. Kai tsaye nake zuwa muku daga nan cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke nan Abuja a tarayyar Najeriya. Shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya yi bayanai da kan yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa dangane da abubuwan da suka shafi tattara sakamakon zaɓen. Amma ina tare da kakakin hukumar, wato Hajiya Zainab Abubakar Aminu, wanda za ta mana ƙarin bayani kan yadda za a ci gaba da gudanar da abubuwan. Hajiya Zainab, bismillah. To Hajiya Zainab, ya zuwa yanzu jama'a sun jima suna son su ji wai me ake ciki ne dangane da tattara sakamakon zaɓen nan. Ko za ki gaya mana ina aka kwana a yanzu?
Eh, kamar yadda muka sani, tattara sakamakon zaɓe ana yin shi ne a mataki kusan guda huɗu. Da zarar an gama zaɓe a rumfunar zaɓe, jami'inmu da ke wurin ya cike a takardar da aka tanadar na tattara sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe, wato EC8A, za a ɗauki hoton wannan sakamakon a sa shi a yanar gizo. Sai a je mataki na farko na tattara sakamakon zaɓe, wato shine matakin gunduma, RA collation kenan. Duka gundumomin da suke wannan ƙaramar hukumar za a tattara sakamakon, sai kuma a tafi matakin ƙaramar hukuma, inda shi ma za a sake tattara sakamako a wannan wurin, a taho matakin jiha a tattara sakamakon ƙananan hukumomin da suke wannan jihar, kafin a taho matakin tarayya, inda jihohi za su kawo sakamakon zaɓen jihohinsu. Saboda haka abu ne da ake bin shi mataki-mataki. Muna nan muna jira, ana dako mu ga jihar da za ta fara isowa, sai a fara karɓar nata sakamakon.
In na fahimce ki Hajiya Zainab, za a ce har yanzu babu ko ɗaya da yake ƙasa kenan sakamakon hasashen da mutane ke ta gani na abubuwan da ke yawo a kafafen sada zumunta?
Har yanzu babu jiha ko ɗaya wanda ta kawo sakamakon zaɓenta. Muna nan dai muna dakon su, da zaran sun gama a jihohin, mun tabbatar da ba za su ɓata lokaci ba, za su garzayo zuwa babban birnin tarayya domin su kawo sakamakon jihar.
A tunanin mutumin da ke kaɗa ƙuri'a, an sa ran cewa ana kaɗa ƙuri'ar tana shigo muku kai tsaye, tunda amfani da wannan na'ura na BVAS, an ce na'ura ne da zai rinƙa ɗaukan sakamako akai-akai ba tare da ɓata lokaci ba, yana nuna wurinku, wanda shi kanshi babbar nasara ne da ake tunanin ya magance matsalar satan ƙuri'a da makamantansu. To ya abin bai kasance ba har yanzu an kai zuwa washe gari amma ba abin da ya shigo ko jiha ɗaya?
Eh, kamar yadda muka sha faɗa har kullum, shi na'urar BVAS na'ura ne da zai tantance mai kaɗa ƙuri'a ta amfani da ɗan yatsanka ko da fuskanka a yayin da ka zo kaɗa ƙuri'a. Har ila yau shi za a yi amfani da shi a ɗauki hoton sakamakon zaɓen na rumfar zaɓe a sa shi a yanar gizo. Har yanzu Najeriya ba mu kai matakin yin za a yi zaɓe a rumfar zaɓe, za a tattara sakamakon zaɓen a wannan rumfar, a cike shi a takardar da aka tanadar domin hakan, sai a ɗauki hoton shi a ɗaura a yanar gizo, ta inda duk inda ka ziyarci wannan shafin namu www.inecelectionresult.ng za ka ga dukkan sakamakon zaɓen da na rumfar zaɓe da kake so ka duba.
Hajiya Zainab, wani abu bari yi magana da bakin al'umma, kamar daga jiya musamman a nan Abuja mun ga mutane suna ta nuna damuwoyi kala-kala wurin bayan an gama tattara sakamakon zaɓe, kafin a ɗora shi inda zai iso ku, suna ta bidiyo a kafafen sada zumunta suna cewa wai jami'an ku sun ce code ɗin da wata lambobi ne ko code da suka kira shi da ake amfani a ɗora abin ya tafi ya gagara, za a ce sun je ofis. To wannan abin ya yi ta sa mutane cikin ruɗani da tunanin cewa anya ba rufa-rufa za a mana ba. Yi mana ƙarin haske.
A yadda bayanin yake dama shine a kowace mataki na ɗaura wannan sakamakon zaɓen, idan har jami'in da yake da alhaki, wato presiding officer, wanda kamar shine shugaba na rumfar zaɓe, ya gaza ɗaura ta a yanar gizon, akwai injiniyoyinmu da muka kira su RATECH, Registration Area Technicians, Wanda dama duk wata matsala idan ta taso, idan tana da alaƙa da wannan na'urar BVAS ɗin, shi za a kira ya zo ya warware wannan matsalar. Saboda haka muna sa ran su wannan jami'an mun da suka kasa ɗaura wannan sakamakon su kira, like su yi calling attention ɗin shi wannan RATECH ɗin, sai ya zo ya taimaka wurin yin hakan. Amma ba mu san meye ya faru ba yanzu dai, tunda ka sanar da ni za a yi bincike a duba meye ne matsalar asali, me ya faru da har ya kai ga haka. Kuma an gode wa Allah tunda cewa suka yi za a je ofishin hukumar zaɓe sai a ɗaura ta. Dama a wuraren kaɗa ƙuri'an nan dukan mazaɓu akwai party agent. Hukumar zaɓe ta buƙaci kowace jam'iyya ta kawo wakilanta, aka aiki da sunayensu a yanar gizo, aka musu horaswa na musamman su ma gurin yadda za mu gudanar da ayyukanmu. Saboda haka muna sa ran a wa'annan mazaɓun akwai party agent ɗin wanda da su za a tafi zuwa ofishin namu har a je a warware wannan matsalan, a ɗaura sakamakon a yanar gizo. Kaga kenan babu tunani ko shakkun cewa wani abu zai iya faruwa, tunda dukansu suna tare da jami'an namu, tare za su.
A wani abu kuma da mutane za su so su sani shine, kamar yanzu yadda ni da ke muke cibiyar tattara sakamakon nan, za a yi zaman dirshan ne har sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, ko kuma sakamakon na shigowa ne ana tafiya hutu na ɗan awanni ana dawowa har a gama, ko kuma muna nan sai illa masha Allah?
Kamar yadda shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta yanzu nan ya jawabi, sakamakon zaɓen nan dama jiran su muke. Saboda haka da zaran suna shigowa muna nan zaune dirshan za mu karɓe su, amma za a yi ta ɗan tafiya hutu na ƙanƙanin lokaci wanda zai bai wa mutane dama ko su ɗan zaga, ko a ɗan yi sallah, ko a ɗan yi wani abu dai makamancin haka, ko a ci abinci da sauransu. Amma ana nan zaune har a gama karɓan sakamakon zaɓen nan, amma za a yi ta ɗan wannan hutun da ake buƙata na ɗan lokaci kaɗan.
To, tambaya ta kusan zan ce ta ƙarshe, Hajiya Zainab, a ɗaya daga cikin abin da mutane suka ƙagara su ji shine abin nan, a sakamakon nan zai fita a yau ko kuma sai an kai gobe?
Eh to, ba zan iya yankewa cewa zai fita yau ko sai an kai gobe ba. Kamar yadda na yi bayani, Najeriya akwai jihohi 36, muna da gundumomi na zaɓe 8,809, muna da rumfunar zaɓe 176,846. Saboda haka in mun duba, abu ne wanda sai an tattaro shi daga duka wa'annan wurare da na ambata su. Saboda haka ba za mu iya yanke hukuncin ko yau ko gobe ba, amma muna fatar cewa mu gama tattarawa a kan lokaci kuma a sanar da sakamakon zaɓen.
Hajiya Zainab, na ce ƙarshe, amma ƙarshen ƙarshe. Wani abu za ki gaya wa 'yan Najeriya da musamman aka yi la'akari da batun inganci, tun da duk sanda al'umma suka fito zaɓe batun inganci ake tunani yadda al'umma za su runguma kuma su amince da sakamakon da ya fito. Menene wani abu daban da ya bambanta tattara sakamakon zaɓen nan a bana da abin da ya gabata a 2019?
Babban abin da ya bambanta waɗannan zaɓe guda biyu shine na'ura, amfani da fasahar zamani da muka yi wurin tattara sakamakon zaɓen. A shekara ta 2019 an rubuta shi ne kawai a takarda yadda muka saba, EC8A, sai a zo a gabatar da shi, amma a yanzu ana rubuta shi kuma ana ɗaukan wannan hoton ana saka ta a yanar gizo. Za mu ga cewa wannan babban ci gaba ne a harka na dimokuraɗiyya ɗin a Najeriya, domin ya tabbatar da wannan transparency, wato bayyanawar da hukumar zaɓe take buƙatar a ce zaɓe ya kasance a bayyane. Kuma mun yi alkawari wa 'yan Najeriya cewa dukan wanda ya zo ya kaɗa ƙuri'a, ƙuri'arsa za ta yi tasiri. Za a sanar da sakamakon zaɓe ne na abin da 'yan Najeriya suka zaɓa.
Za ki ta haƙuri dai, kamar ku masu kallo tambayoyin ba sa ƙarewa, amma dai za mu ƙara mata ɗaya kawai kafin mu bar ta ta tafi. Hajiya Zainab, akwai mun ga yadda bayanai ke ta fita a yanar gizo, wasu ma da sunan daga hukumar INEC ne, inda yake nuna jadawalin manyan sunayen 'yan takarar. Ni kaina na gani inda aka sa ɗan takarar wata jam'iyya ne kan gaba da kashi kusan ko 40 da wani abu ne, sa'annan mai bi mishi kusan kashi 30 da mai kashi 20 da wani abu. A irin wayannan bayanan da ke fita daga wurin ku ne, ko kuma har yanzu ki tabbatar wa jama'a akwai wani abu da ya fito da gurin ku kai tsaye, ko kuma duk dai a Shiririta ne na kafafen sada zumunta?
Eh, gaskiya wannan shiririta ne na kafafen yaɗa zumunta. Har yanzu bata nasara. Saboda haka tun kafin yanzu dama mun ja wa al'ummar Najeriya kunne na su guji wa'annan kafafen yaɗa labaran ko kafafen sada zumunta da suke fidda duka. Hukumar zaɓe ita kaɗai ce doka ta tanadar da cewa ta sanar da sakamakon zaɓe. Saboda haka muna kira ga al'ummar Najeriya da su saurari sahihin zaɓe, sahihin sakamakon zaɓe daga bakin hukumar zaɓe ta ƙasa.
Masu kallon mu, Sani Abubakar ne ke kawo muku bayanai daga cibiyar tattara sakamako.
Muhammad Sani, kana ji na?
Kun saurare ni tare da Hajiya Zainab Aminu Abubakar, wanda kakaki ce na hukumar zaɓen Najeriya INEC, inda ta yi mana ƙarin haske kan abubuwan da suka shige wa mutane duhu musamman daga daren jiya zuwa yau. Za mu ci gaba da ku ci gaba da bibiyan mu saboda samun ƙarin bayanai masu mahimmanci daga wannan tasha namu na RFI Hausa. Abdurrahman, gare ka.
To Muhammad Sani, barka da ƙoƙari. Wato muna ta samun tambayoyi daga sassa daban-daban na Najeriya har ma daga tsallaken Najeriya. To ban sani ba ko ta yi nisa da kai, don tambayar da ta yi yawa a nan ita ce wai shin da gaske ne yau Lahadi akwai wuraren da za a gudanar da zaɓe? Akwai ga wannan mutane da yawa sun yi wannan tambayar.
Ba ta yi nisa ba, amma sake maimaita tambayar mu.
Eh, tambayar ma idan ka kalli ma kan screen yana tambayar tana cewa shin da gaske ne yau akwai wurare da za a sake gudanar da zaɓe?
To a Hajiya Zainab, ya kamar yadda yake bayani, ga tambayan jama'a na ta shigowa, amma dai tambaya ɗaya da tafi yawa shine a yau ɗin nan akwai guraren da za a sake gudanar da zaɓe?
Akwai guraren da za a sake gudanar da zaɓe a jihar Bayelsa. Akwai rumfunan zaɓe 141 wanda ba a samu gudanar da zaɓe jiya ba saboda wasu dalilai. Kuma shugaban hukumar zaɓe ya sanar tun jiya cewa yau Lahadi ɗin nan za a gudanar da zaɓen wa'annan rumfunar. Domin kuwa hakki ne na 'yan Najeriya, babu wanda ya kamata a ce an tauye masa hakkinsa na zaɓen shugaban da yake so.
Wato Hajiya Zainab, in na fahimce ki, saboda wasu dalilai kamar yadda aka yi ta bayani na tsaro da makamantansu, shi yasa aka yi wannan ɗagawa?
Eh, wannan haka yake, akwai dalilai na tsaro wanda shi ne makasudin ɗaga wannan zaɓe daga jiya zuwa yau ɗin nan. Kuma a jiyan ya yi taro na musamman da Inspector General na Police, inda suka tattauna yiwuwan yin zaɓen a yau, suka tabbatar mana da cewa za su samar da tsaron da ake buƙata domin ya ba da dama a gudanar da zaɓen yau ɗin.
Jama'a, kun ji na Bayelsa kenan, amma a ƙarshe bari in yi wa 'yan Abuja tambaya. Hajiya Zainab, akwai mutanen da akwai guraren da jiya mun san an yi ruwa da bakin kamar da bakin ƙwarya a birnin Abuja. Hakan na nufin an kammala nasu, ko kuma akwai irin waɗannan buƙatu da aka ya kamata a ɗan yi wa al'umman yankin gyara?
Dama tun kafin yanzu mun sanar wa al'ummar Najeriya cewa idan za a fita rumfar zaɓe, a fita da isasshen ruwa na sha saboda zafi, a fita da lema saboda tare rana ko ba don ruwan ba. Ya kamata a ce dama an fita da shirin hakan za ta iya kasancewa. Saboda haka wannan ba zai zama dalilin cewa wai sai an sake zaɓe a wannan wuraren ba.
To masu kallonmu da sauraronmu, a Hajiya Zainab kenan na kakakin hukumar zaɓe na tarayyar Najeriya wato INEC. Da fatan kun gamsu da waɗannan bayanai. Za mu sake dawo muku, bayanai suna ƙara bayyana musamman dangane da sakamakon, muna ƙara kawo muku su kai tsaye. Abraman, gare ka.
To madalla Muhammad Sani Abubakar, sannu da aiki, mun gode. Sai zuwa anjima in Allah yadda za mu ci gaba da kawo wa masu kallon mu wainar da ake tuyawa a can cibiyar tattara sakamakon zaɓen Najeriya, tunda yanzu hankula gabaki ɗaya sun karkata kacokan akan wato wannan cibiya ta INEC da ke tattara sakamako. To mun an gaishe ka Muhammad Sani Abubakar, sanda aiki.
Ina godiya matuƙa.
To madalla, sai anjima.
Masha Allah.